أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Shawwal ko, wanda ya daidai da na masu ansa albashi 9 ga watan 8 ko? Eh, to ka san ma'aikacin gwamnati. 8 ga watan 4, 2026. Wannan masallaci, masallacin Galadima, a wannan unguwa tamu mai albarka, unguwar Ali Jodi. Munasabar muhadara ta sallah wadda muka gayyato Sheikh Al'allama Al'usuli, an gane? To shi wancan sunan da aka fi sani ba zan waɗi ba, gwani Sheikh Muktar Abubakar Gidan Kanawa, Allah ta'ala ya ƙara mishi lahiya. Abinda muke ta guri tun waccan shekara, sai Allah bai kaddara ba sai wannan shekara. Da insha Allah muna ganin malam, mun san ba ma sai an buƙatar cewa mi zai yi ba, masanan ne wanda aka san shi, ba a buƙatar sai an ce ko shi waye. Kuma abinda malamai suka yi, ba a buƙatar koɗa malami in zai yi, a bari ya koɗa kai ne. Ban buƙatar in ce mu komi, za ku dai jiya. Allah ta'ala ya sanya ma malam albarka da abin da zai tattaunawa kai ne. Abinda makasudin wannan haɗuwa ta mu insha Allah shine falala hadda alqur'ani, har da kadai tare da yi don Allah, da yin ikhlasi, da hanyoyin da za ka yi haddata ka ta tabbata. Kaga babu abin da ya kai alqur'ani. To insha Allah ba zan ɓata lokaci ba saboda lokaci mun ɓata. Malam insha Allah yana da minti 50, ba wai 30 ba ko 20. A'a, to kaji Malam Abubakar babban limin ya ce malam na da awa 1. Kenan in lokacin sallah yayi kaka kama harare harare, sai awan nan ɗaya ta cika insha Allah. Bayan awa 1 sai mu ɗan ci wani abu kaɗan, sannan a sallame mutane insha Allah. Allah ta'ala ya daidaita malam harshen sa, abin da zai faɗi kuma ya amfane mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وإخوانه وخلانه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, wanda ke nan shiyar Aliyu Jedo, Sakkwato, inda muka haɗu domin gabatar da muhabara mai taken falalar hardar Alƙur'ani mai girma. A wannan haɗuwa tamu ta kasance a yau ranar Alhamis, 20 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wannan da ya muna ni'imar haɗuwa a cikin wannan masallacin domin gabatar da wannan muhabara. Kamar yadda malam ya faɗa, shekara yau sama da ɗaya tun lokacin da muka haɗu a wajen wata walima da aka yi gabanin azumi na waccan shekara, malam ya yi maganar za a zo a gabatar da wannan muhabara. To daga bisani abubuwa sun yi ta giggitawa wayanda suka hana wannan ɗin ya kasance, sai yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Allah shine masani dangane da dalilin da yasa haɗuwar bata yiwu ba sai yau, kuma mun tabbatar ba zai rasa nasaba da wata hikima ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Malamai, kamar yadda aka ji, za mu yi magana ne akan falalar hardar Alkur'ani mai girma da shi kai ne mahardaci. Duk abin da zan faɗa a wannan zaman, malamai an saba da shi, maimaici ne kawai, da kuma abin da ya shafi Tunatarwa, wanda yake ba laifi idan an samu wannan kasantuwar Allah subhanahu wa ta'ala da kai ne yana cewa wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kayi tunatarwa, haƙiƙa tunatarwa tana amfanin muminai masu imani. Ko shakka babu, na san duk abin da zan faɗi an saba da jinsa, sai dai zai zama tunatarwa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala ga abin da aka riga aka sani wanda ana da sabiƙin ilimi a kansa. Alhamdulillah, abin da za mu tattauna a nan insha Allah sun haɗa abubuwa guda biyar a taƙaice. Farko, muƙaddima wadda ga ta nan muna cikinta. Abu na biyu shine falalar abin da ya shafi Alƙur'ani da kuma mahardata Alƙur'ani. Abu na uku shine ya ya kamata wanda yake neman ilimin Alƙur'ani ya kasance a lokacin da yake neman ilimin na Alƙur'ani, wa'anne abubuwa ya fi dacewa ya baiwa muhimmanci. Abu na huɗu shine bayan ka hardace Alƙur'ani, ya ya kamata ka kasance. Kasance mai saba ma iyaye ne, mai cutar da maƙwabta ne? Shin mahardaci Alƙur'ani kamata yayi ya zama mai tawabu'u da abin da ya shafi ƙanƙan da kai, isko shi yana jijji da kansa, yana girman kai, mamakantar da kansa? Wannan shine abu na huɗu bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, da duk abin da zai biyo bayansa duka dai wannan kuma a taƙaice. Abu na ƙarshe kuma insha Allah zai zama kammalawa, Fatima bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Saboda haka malamai, sai ku riƙe waɗannan abubuwa da nice za mu tattauna. In na manta da wani a tunani. A ci gaba da gabatar da muƙaddima, malamai, ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna baiwa mu al'ummar musulmi sa'ad da ya saukar muna da mafificin littafan da ya saukar, shine Alƙur'ani. Haka kuma ya saukar da shi ga mafi alkhairin annabawa, mafificin annabawa duka, mafificin manzanni duka, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita kanci dukkanin talikan duniya baki ɗaya. Yayin da aka ce annabawa da manzanni ma ya fifita kance su, me kace ga sauran mutane? Shi yasa yana daga cikin ni'ima mai girman gaske wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko musu annabi. Ni'ima ce mai girman gaske, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam jinƙai ne ga mutane, kuma ba zai gushe yana jinƙai ga mutane ba ila yawmil qiyamati. Shi yasa a yinin alƙiyama Annabi ba zai samu kwanciyar hankali da natsuwa ba har sai ya ga mafi yawancin al'umma ta duka sun shiga aljanna, illa man sabaqa alaihi alqawl, sai fa wanda dama zancen Allah subhanahu ta'ala ya riga ya gare shi, kalima ta riga ya gare shi cewa lallai sai Allah ya azabta shi da wuta, sa'annan daga bisani a fitar da shi a kai shi aljanna. Allah ka kare mu. Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba kai Annabi sallallahu alaihi wasallam face kana jinƙai ga talikan duniya baki ɗaya, mutanensu da aljannunsu, dabbobinsu da ƙwarinsu, kowa da kowa ya shige ciki. Dan shi Allah subhanahu ta'ala a cikin suratu Ali Imran yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce wallahi haƙiƙa Allah ya yi baiwa da ni'ima ga muminai Sa'ad da ya aika musu manzo daga cikin kawunansu, wato wanda yake jinsinsu, wanda yake ba mala'iki ba ne, ba aljani ba ne, mutum ne irinsu. Kuma musamman su mutanen da saƙon ya fara isa gare su ‘yan danginsa ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah ce, "Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi." Shi wannan manzon yana karanta musu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana sanar da su alkitaba shine alqur'ani, wal hikmata da hikima, ko kace sunnar sa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka bayyana. Allah ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, tare da cewa sun kasance gabanin aiko shi suna cikin bata bayyananne. To kaga kenan lokacin da aka aiko shi ya tsamar da su daga wannan batar, ko shakka babu babban ni'ima da Allah zai yi muna kenan. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya muna wannan ni'ima ta aiko wannan mafificin talikai baki ɗaya zuwa gare mu, ya sanya mu a cikin al'ummarsa. Wani malami yana cewa, "Manna ala ibadihi idh arsala ilaihim Muhammadan khairal mala." Yace ko shakka babu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi baiwa a bisa bayansa sa'ad da ya aika musu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafi alkhairin talikan duniya duka, shi aka zaɓa aka aiko gare su. To saboda haka za mu fahimci cewa Alƙur'ani yana da ƙima da daraja, domin ka kalli maganar wace? Maganar Allah. Sa'annan shine mafi girman littafai, aka saukar da shi ga mafi girman mutane baki ɗaya. Sannan cikin jinƙan Allah subhanahu wa ta'ala ya lamunci tsare Alƙur'ani da kansa, ba kamar sauran littafai ba. In za a iya canza kowane littafi, ba za a iya canza Alƙur'ani ba. Daidai da lafazi ɗaya, kai daidai da harafi ɗaya aka canza, wannan canjin zai bayyana a cikin Alƙur'ani. In ta fuskar abin da ya shafi ma'ana ce, da ka canza ma'anar aya zuwa ga ma'anar da ba ita take nufi ba, yanzu ma'anar tana fitowa ga fili a gano ka kauce ma hanya, malamai za su yi ma ca, sai ka dawo ka gyara wannan ɓarnar da ka yi. Saboda mi? Allah ya lamunci tsare Alƙur'ani da kansa. "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Allah ya ce haƙiƙa mu ne muka saukar da ambato, shine Alƙur'ani, kuma mu za mu kiyaye shi daga kowace irin ɓarna. Ba za a taɓa samun ɓarna ta zo ma Alƙur'ani ta gabansa ba ko ta bayansa. Don shi Allah ya ce, "La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid." Allah subhanahu ta'ala ya ce ɓarna ba ta zo masa shi Alƙur'ani ta gabansa ko ta bayansa. Saukakken littafi ne daga gwanin aiki, shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake kuma godagge. Bayan wannan kuma sai Allah ya keɓance wasu daga cikin bayansa domin su hardace Alƙur'ani mai tsarki. Don mi? Don su zama dalilin shiryuwar al'umma. Saboda haka ya zaɓi waɗansu mutane waɗanda ya gadar da su littafinsa, kamar yadda ya bayyana subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, dhalika huwa al-fadlul kabir." Kaga Allah subhanahu wa ta'ala a nan yake cewa, sa'an nan muka gadar da littafinmu ga waɗanda muka zaɓa a cikin bayinmu. Kaga kenan ka haddace Alƙur'ani yana nuna zaɓinka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya cikin waɗanda za su haddace ɗin. Allah ya ce, "Fa minhum zalimun li nafsihi," daga cikin su akwai masu zaluntar kawunansu, akwai mai zaluntar kansa, wa minhum muqtasidun, daga cikin su akwai masu tsakaitawa. Allah ya ce, "Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah," daga cikin su kuma akwai masu rigaye, masu tserewa, waɗanda suke tsere, suna son su tsere ma kowa wajen aikata ayyuka na alkhairi tare da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wancaninka shine falala wadda take mai girma. Wannan abu ne da ya kamata mu sani malamai cewa ni'ima ce mai girman gaske idan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ka a cikin bayansa waɗanda za su hardace Alƙur'ani. Ko shakka babu, Alƙur'ani idan za a yi magana akan falalarsa ko kuma falalar mahardacinsa, to za a koma ma abin da ya shafi shi Alƙur'anin ne. Girman mahardaci Alƙur'ani yana tare ne da girma na Alƙur'ani. Shi ko Alƙur'ani, kamar yadda muka sani, maganar Allah ce. Akwai wani abu da ya fi Allah zama babba? Akwai wani abu da ya yi daraja da ƙima kamar subhanahu wa ta'ala? Saboda haka girman Allah yana tare da girman maganarsa. Sa'ad da aka ce Alƙur'ani maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala, sa'an nan kai ɗin sai gashi ka hardace Alƙur'anin, ya nuna kai ɗin ba ƙarami ba ne, saboda falalarka tana tare da falalar Alƙur'ani. Shi ko Alƙur'ani nan falalarsa tana tare da fifiko na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi Alƙur'anin ya zama mabuwayi, mai gajiyarsuwa ga kowa da kowa. Ba wanda ya isa ya zo da daidai da aya ɗaya kwatankwacin ta Alƙur'ani. Shi yasa ai har waɗanda suke da'awar cewa za su iya faɗin abin da Annabi ke faɗi idan ya karanta musu Alƙur'ani, ai da aka ƙalubalance su su zo da irin Alƙur'ani, kasawa suka yi. Tunda ka san suna cewa Allah ya hikaito mana yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kaga Allah subhanahu wataala yake cewa idan aka karanta musu ayoyinmu sai su ce mun ji, da mu ma mun so da mun faɗi irin wannan, la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wannan ba komai ba ne face labarai da tatsuniyoyi na mutanen farko, mutanen da haka suke cewa. Sannan saboda wautarsu da jahilcinsu sai su ce wai idan Alƙur'ani gaskiya ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala, to Allah ya yi musu ruwan duwatsu daga sama ko kuma ya zo musu da azaba wadda take mai raɗaɗi. To shine Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Matsawar kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana cikin su, to Allah ba zai yi musu azaba ba. Sun samu mani'i mai ƙarfi da zai hana Allah ya saukar musu da azaba. Allah ce kai ko da baka cikin su, matsawar akwai muminai masu istighfari a cikin su, to Allah ba zai saukar musu da azaba ba. Amma Allah yake cewa wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakin aktharahum la ya'lamuna. Allah ce wani yasa ma Allah ba zai musu azabar da suka roƙa ba yayin da sun kasance ba su halartar masallaci mai alfarma su raya shi da ibada. Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Kaga suna kange mutane daga masallaci mai alfarma, sannan su din wa ma kanu awliya. Allah ce su din ba su zama majibinta lamarin masallaci mai alfarma ba. In awliya'uhu illa almuttaqun. Allah ce sabbi dai waɗanda suke majibinta masallaci mai alfarma su ne masu tsoron Allah, muminai. Walakin aktharan nasi la ya'lamuna. Daga dai mafi yawan mutane ba su san da wannan ba. To ka diba irin wannan wauta tasu, maimakon su roƙi Allah shiriya idan Qur'ani gaske ne daga wurinsa, sai suka roƙi Allah ya saukar musu da azaba saboda jahilcinsu da wautarsu. Wannan kaga akwai safaha ciki, saboda irin su Abu Jahali ne da makamantansu. Don shi Annabi ya kira shi da Abu Jahal, saboda mi yana da safaha ƙwarai da gaske. Shi yasa ma Abdullah bin Mas'ud yake cewa qad sadaqa Rasulullah innaka wallahi la Abi Jahal tad'u ila al-jahala. Yace Annabi ya yi gaskiya sa'ad da yasa aka yi ma Ibn Mas'ud duka na ƙwarai akan ya karanta Alqur'ani a gaban Kaaba. Ibn Mas'ud ya ce wallahi Annabi ya yi gaskiya, kai ɗin nan Abu Jahali, wallahi ka tabbata Abu Jahali, kana kira zuwa ga wauta, zuwa ga jahilci. Saboda in ka ji maganar jahilci yana zuwa da ma'ana ta wauta, mutum ya zama wawa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a can inna mattawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin. Kaga ai bisa fahatin suke aikata mummunan aiki a bisa wauta. To har su wa'annan fa da ke wannan da'awa sun kasa zuwa daidai da kwatankwacin aya ɗaya na Alƙur'ani, Sura ɗaya, kamar yadda Alƙur'ani ya ƙalubalance su. A matakin farko, Allah ya ƙalubalance su da su zo da kwatankwacin Alƙur'ani. Allah ya ce, "Falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin." Saboda can ya ba da labari ya ce, "Wala qad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin." Allah ya ce, "Wallahi haƙiƙa muna sane da cewa su ɗin kafirai suna cewa wai mutum ne taliki ke koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani. Yaro ne fa, gulamun ne, a'jamiyun nasraniyun, ba ajame wanda yake ba nasari. Wai shine suke zargin shi ka koya ma Annabi Alƙur'ani, yana zuwa yana sanar da su." Allah ce, "Lisanul ladhi yulhiduna ilaihi," harshen wannan da suke wato karkatar da maganar zuwa gare shi, wanda suke karkata zuwa gare shi su ce shi ke koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, ajamiyun, harshen sa ba ajame ne, ba balarabe ba ne, wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma harshe ne na larabci wanda yake bayyananne mai cike da fasaha. Arabiya ce wadda take fasiha, wadda take wadiha baligha, wanda yake la yumkinu li a'jamiyyin an ya'tiya bi mithliha, baya yiwa ga wanda yake ba ajami ya zo da kwatankwacinta. To sun kasa kuma zuwa da irin Alƙur'anin. Da aka kalubalance su da wannan suka kasa, Allah ya ce to a sanar da su. Qul la in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Ka gaya musu cewa da mutane da aljannu duka za su haɗu su taru don su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, to ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba, ko da ko sashen su zai taimaka ma sashe ne. To bayan sun kasa zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙalubalance su da su zo da daidai da sura 10 na Alƙur'ani. Allah ya ce, "Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin." Kun ga ana an kalubalance su su zo da daidai da sura 10. Da suka kasa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kalubalance su akan sura ɗaya. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wannan a cikin suratu Yunus alayhi salam. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita a cikin suratul Baqara, yake cewa, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin." Malamai amma duka suka kasa abin da ya shafi zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani. Suka kasa zuwa da sura 10, suka kasa zuwa daidai da sura ɗaya, kai ko aya ɗaya ba su kawo ba. Mi dalili? Saboda waccan lamuncewar da Allah ya yi na shi ne zai tsare Alƙur'ani da kansa, ba waninsa ba. Wani malami yana cewa, "Wa min al-hafiz jalla hifzahu, fasana ma'nahu wa sana lafzahu." Wato Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake tsararre mai tsarewa, shi ya lamunci kiyaye Alƙur'ani. Saboda haka sai ya kiyaye ma'anar Alƙur'ani, ya kiyaye lafazi na Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye duka waɗannan dangane da Alƙur'ani. Yaro ƙarami yanzu in ka karanta aya ba daidai ba, da ka yi dolge, yaro yana ce ma ba haka abin yake ba. Saboda ni tsaro da Allah ya baiwa Alƙur'ani. To malamai, a gurguje, yana da kyau mu san cewa falala ta Alƙur'ani da ma karanta Alƙur'ani falala ce mai girman gaske. Sa'annan shi Alƙur'ani ba abu ne wanda yake da wahala wadda ta kai matuƙa ba wajen a hardace shi, ta yadda za a ce kowa ba zai iya hardace shi ba. Allah bai bar Alƙur'ani haka ba. Haka kuma ba abu ne wanda yake da sauƙi matuƙa ba wanda za a ce kuma kowa ya hardace shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana daidaitar da wanda ya so ya tsare Alƙur'ani ne. Zaɓe ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa a baya. Idan Allah ya ga kana hoɓɓasa, kana himma, kana ƙoƙari, sa'an nan ka yi ikhlasi, sai Allah ya sa ka cikin waɗanda za su hardace Alƙur'ani. Abinda za mu lura da shi a nan shine, yayin hardace Alƙur'ani, labudda min aljiddi Wal himmatil aliyati wal muwadhabati, ba makawa kai ƙoƙari, ka dage, kai iya ƙoƙarinka, sa'annan a samu himma wadda take maɗaukakiya daga wurinka, sa'annan a samu muwazaba, ka lizimci abin ta fuskar abin da ya shafi zuwa makaranta da kuma abin da ya shafi daddaka da kuma abin da ya shafi muraja'a. To idan ka kasance haka, sai Allah ya sa ka cikin waɗannan zaɓaɓɓun bayin nasa, kamar yadda muka kawo aya daga baya, waɗanda Allah ya sanya su su kasance dalili, wani daga cikin dalilai na abin da shafi tsare Alƙur'ani. Daga cikin hanyoyin da Allah yake tsare Alƙur'ani akwai sanya shi cikin ƙirazan bayansa. Don mun san cewa akwai hanyoyi da aka tsare Alƙur'ani: akwai abin da ya shafi rubuta shi akan fatu, akwai rubuta shi akan abin da ya shafi sansani waɗannan na itace, da ita kanta ɓawar abin da ya shafi itace, da har da cewa cikin ƙiraza. Abin da zai tabbatar ma da wannan shine lokacin da aka zo ana haɗa Alƙur'ani wuri ɗaya, tunda a wancan lokaci cikin waɗannan abubuwan yake da makamantansu. Ƙarshen Suratu At-Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, har zuwa ƙarshen sura, ba a same ta rubuce a ko'ina ba, kuma ba a samu wanda ya hardace su ba in ba mutum ɗaya ba. Kuma ku diba hikima ta Ubangiji, duk yaƙe-yaƙen da aka yi, Allah bai bari aka kashe shi ba sai da aka haɗa Alƙur'ani, aka karɓi waɗannan ayoyin guda biyu, saboda tsaron da Allah ba Alƙur'ani. Da ya mutu, da kun ga wancan alƙawarin na Allah ya tashi. To alƙawarin Allah kuma baya tashi. Allah ya bar sa a raye har sai da aka haɗa Alƙur'ani waje ɗaya a lokacin Sayyidina Abubakar, aka karɓe su ga wannan mutum ɗaya. Bayan an karɓa, daga baya sai ya rasu. To kaga kenan har da ci Alƙur'ani yana cikin hanyoyin da Allah yake tsare Alƙur'ani. Ka gode wa Allah idan ya saka cikin waɗanda yake tsare Alƙur'anin sa da su. Wannan ya kawo mu ga magana akan ita falalarta abin da ya shafi hardar Alƙur'ani. Malamai, kamar yadda ni faɗa, falalata Alƙur'ani da kuma hardarsa yawa gare su, ba a iya lisafce su, amma yana da kyau mahardaci Alƙur'ani ya gano cewa yana da girman daraja. Shi ɗin ba gama garin mutane ba ne, ballantana har ya yadda isko shi yana har da Alƙur'ani ko ya hardace Alƙur'ani amma kuma yana wasu ayyuka na ba daidai ba. Daga cikin ayoyi waɗanda suka yi magana a kan abin da ya shafi falalar mahardata Alƙur'ani akwai zancen Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ankabut da yake nuni zuwa ga cewa ma'abuta ilimi, alamar da ake gano su da ita wato shine hardace Alƙur'ani. Allah ce: bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Allah ya ce bari wannan magana, shi Alƙur'ani ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu, hujjoji ne bayyanannu waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya su a cikin ƙiraza na waɗanda aka baiwa ilimi, na malamai. Kenan alama ta a gano malami shine ya zanto ya hardace ni, ya hardace Alƙur'ani. Wannan yana nuna ma duk wanda ya hardace Alƙur'ani malami ne. Abinda ake buƙata gare shi ya zanto ya dukufa wajen abin da ya shafi yin aiki da Alƙur'ani nan, don ya zama malamin na gaske a bisa haƙiƙa. Haka Allah subhanahu ta'ala don ya gwadi falala ta mahardata Alƙur'ani da shi kai ne Alƙur'ani, sai ya ce mun sauƙaƙe Alƙur'ani domin har da cewa ko akwai mai gwadawa. Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Kaga falala ce ga Alƙur'ani a sauƙaƙe shi ya zanto ana iya ni har da ce shi. Wannan falala ce. Allah ya ce mun sauƙaƙe shi, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya bayyana, ya ce ma'anar wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikri ay sahalnahu lil hifzi, mun sauƙaƙe shi ga har da cewa, wa anna alaihi man arada hifzahu, kuma mun taimaki wanda ke son hardace Alƙur'ani akan hardace Alƙur'anin nan. Sai ce fa hal min talibin li hifzihi fa yu'anu alaihi, akwai mai neman hardace Alƙur'ani a taimake shi ga hardacewar? To kaga wannan falala ce mai girman gaske. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa su masu karatun Alƙur'ani lallai suna yin fatauci ne wanda ba tasgaro, ba rukushi, ba hasara a cikinsa.
To idan an ce makaranta Alƙur'ani, ni kace ga su mahardata masu kuma aiki da Alƙur'ani? In har mai karatu kawai ya shiga cikin wannan garaɓasa, ni kace ga mahardaci? Don shi mafi yawancin malamai suke fassara wannan gabar da cewa mahardata Alƙur'ani ake, don su ke yawan karatunsa. Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce waɗanda suke karatun Alƙur'ani, suke hardarsa, Allah ya ce sa'an nan bayan wannan suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, yatluna kitaballahi wa aqamus salata, suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniyatan, a ɓoye da bayyane, duka ciyar da dukiyarsu suka yi. Wa'annan uku ɗin Allah ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatar wato samun wato fatauci ne wanda yake ba tasgaro a cikinsa, suna yin fatauci ne wanda ba za su yi hasara ba a duniyarsu da lahirarsu. To malamai, saboda lokaci, wa'annan daga cikin ayoyin da suka gwadi falalar Alƙur'ani da su kansu mahardata Alƙur'ani. Idan muka koma a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da dama sun bayyana falala ta mahardata Alƙur'ani, kamar abin da ya shafi fifikonsu wajen abin da ya shafi imama, bayar da sallah. Mahardaci Alƙur'ani shi aka yadda ya jagoranci mutane sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ummul qauma aqra'uhum likitabillahi, wanda ke jagorantar mutane ga sallah shine wanda fi su iya karatun Alqur'ani, wa aqdamuhum alaihi, wa aqdamuhum qira'atan, da wanda yake da gabaci a kansu ta fuskar abin da shafi qira'al Alqur'ani, ya riga ka a ciki kuma ya kware. To yana da bambanci da kai ka kware amma kuma bayansa ka zo. Saboda haka wanda ke jagorancin sallah, akan falala tasa ta mahardaci Alkur'ani aka ce shi zai jagorantar kowa sallah. To kun ga ƙalubale gare mu masu neman ilimin Alkur'ani, masu har da Alkur'ani, kada mu kasance mahardata Alkur'ani ba mu da ilimi na addini, domin kana mahardaci Alkur'ani a zo ka ba da sallah ta lalace ka kasa gyara ta. To kaga a nan ba a gabatar da kai. Sai dai a nan akwai wata mulahaba: limammai da ake gabatarwa wajen jagorantar sallah yayin da tilawarsu ta Alƙur'ani bata inganta ba, abu ne da bai kyautu ba, domin za a iya samun mahardata Alƙur'ani masu ingantacciyar tilawa ta Alƙur'ani kuma waɗanda suke da ilimi na addini, wanda suna iya gyara sallah. Suna da bambanci da wanda yana da ilimin addini, ya san fiqhu, amma kuma bai iya karanta Alƙur'ani. In ga wancan, wannan bai ba da sallah. Ina fatar muna fahimta, malamai. To kun ga kenan mahardaci Alƙur'ani yana da falala mai girman gaske, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a gabatar da shi wajen mi? Wajen jagoranci na sallah, kada wani ya shiga gaba ya ba da sallah in gashi. Sa'annan abu na gaba da zai sa ka gano falala ta mahardaci Alƙur'ani, malam, akwai abin da ya shafi gabatar da shi wajen neman shawara. In ga mahardaci Alƙur'ani, ba a neman wanda ba shi ba shawara sai in baya kusa. Falala ce ko ba falala ba? Shi yasa Ibnu Abbas ya ce kana alqura'u ashaban majlisi Umara wa mushawaratihi. Yace makaranta Alqur'ani su ne waton 'yan majalisar Sayyidina Umar, kuma su ne yake shawara da su shi Sayyidina Umar. Uhulan kanu aw shubbana, matasa ne samari ko kuma dattijawa ne, ba ruwan Sayyidina Umar. In dai baka hardace Alqur'ani ba, zan ka iya karatun Alqur'ani, baka kusantar majalisarsa. In ko ka kowa shekaru. Shi a wurin Sayyidina Umar, matashi wanda an mahardace Qur'ani ya fi ƙima da daraja a wurinsa daga tsofo wanda ya tara shekaru amma bai san Alqur'ani, bai iya ƙira'a ba. Saboda haka da su yake shawara, su ɗan majalisarsa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda da su baki ɗaya. Abin da zai ƙara baka damar ka gano falala ta mahardata Alƙur'ani, idan aka samu rasuwa ta sama ga mutum ɗaya a lokaci ɗaya, ya zanto za a binne su a waje ɗaya, mahardaci Alƙur'ani shi ake sawa gaba.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yajma'u baina rajulaini min qatla Uhud fi thawbin wahidin, fa yaqul: ayyuhum aktharu akhdhan lil qira'a li kitabillahi. Sai ya tambaye su. Abinda hadisin ke cewa, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yajma'u baina rajulaini, yakan hada tsakanin mutum biyu, min qatla Uhud, a cikin waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud, fi thawbin wahidin, a cikin tufa ɗaya. Fa yaqul, sai ya ce: ayyuhum aktharu akhdan li kitabillah ko kuma lil Qur'an, wane ne yafi kaso mai tsoka dangane da abin da ya shafi karatun Alqur'ani? To fa idza ushira lahu ila ahadihima, idan aka nuna masa ɗayan su aka ce wannan shi yafi kaso mai tsoka na harda ta Alqur'ani, qaddamahu fil lahadi, sai ya gabatar da shi a cikin lahadu, shine kabri, su lahadu suke yi. Wannan fifiko ne ko ba fifiko ba, malamai? Fifiko ne mai girman gaske. Har ila yau, abinda zai sa ka gano falala ta mahardaci Alƙur'ani shine girmama sa, girmama Ubangiji ne. Yana cikin mutane guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa girmama su, to ya girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Inna min ijlalillahi azza wa jalla, Annabi ya ce, ijlala zawi shaiba. Daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala akwai girmama mai furfura, tsofo mai shekaru. Kada ka ci mutuncinsa, ka girmama shi ko ba san inda ya fito ba. Annabi ya ce wa hamilil Qur'ani, da mahardaci Alqur'ani. Sannan ya ce wa zawi sultan al-muqsir, da kuma ma'abuci abin da shafi mulki mai daraja wanda yake jagora ne, amma fa wanda yake adili, mai adalci, ba kowane ba. To girmama su, Annabi ce yana daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai, ba nan abin ya tsaya ba. Daga cikin falala ta mahardaci Alqur'ani, za a ta'ayyar da shi a sawun mala'iku. Annabi ce almahiru bil Qur'ani ma'a safaratil kiramil barara, والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Wanda ya kware ta fuskar karatun Alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da jekadun mala'iku waɗanda suke masu ɗa'a, ko mala'ikun sai manzannin cikinsu ake tayar da shi tare da su a gidan alkiyama. Annabi ya ce wanda ko yake karatun Alkur'ani yana ta inniya, yana shan wahala, to ba za a bar shi haka nan ba. Shi bai kware ba, shi wancan da ya kware shi za a tayar a cikin sahun mala'iku. Wanda bai kware ba yana shan wahala amma kuma bai daina ba, Annabi ya ce lahu ajran, yana da yankin lada biyu: akwai ladar karatun Alƙur'anin sa, akwai ladar wahalar da ya sha, amma ba zai kai ga wancan ba. Malamai, daga cikin falala ta mahardaci Alƙur'ani, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai 'yan aljanna aljanna, za a kira mutane duka a ce ina mahardata, ina suke? Ba wai dole sai wanda ya hardaci Qur'ani duka ba, a ce kowa ya karanta Alqur'ani ya hauhawa ga daraja. Ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuqalu li sahibil Qur'ani yawm al-qiyamah: iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Annabi ya ce ana cewa da ma'abuci Alqur'ani ranar alkiyama a gidan aljanna. Malamai sun ce darajoji na aljanna suna daidai yawan ayoyi na Alqur'ani. Sai a ce iqra, karanta Alqur'ani, wartaqi, ka hauhawa da daraja, warattil, ka jeranta shi daki daki, kama kunta turattilu fi duniya, don ka kasance a gidan duniya kana jeranta shi daki daki. Saboda kamar yadda kake yi a can duniya, nan ma ka karanta ka hauhawa da daraja. Annabi ya ce za a ce masa fa inna manzilataka, haƙiƙa masaukinka, darajarka ta ƙarshe tana nan inda akhiri ayatin taqra'uha, gun aya ta ƙarshe da ka karanta a cikin Alƙur'ani. Kun ga shi yasa ake son ka hardace duka, don in ka hardace duka kai za ka yi makwabtaka da annabawa da manzanni, ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ka sa mu cikin su. Har ila yau, falala ta mahardaci Alƙur'ani ba ta tsaya nan ba, sai ta yi so har zuwa ga iyayensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara alqur'ana Wa amila bima fihi ulbisa walidahu yawmal qiyamati tajan daw'uhu ahsanu min daw'i shamsi fi buyuti dunya law kanat fikum fama dhannukum billadhi amila bihada. Annabi ya ce wanda ya karanta Alqur'ani, malamai suka ce nan mahardaci ake nufi, malamai masu fassara suka ce mahardaci ake nufi. Annabi ya ce karanta Alqur'ani yayi aiki, kaji inda magana take, da abin da ke cikin Alqur'anin nan, to ranar alƙiyama za a tufatar da iyayensa kambe na sarauta da tufafi na annuri. Wato wannan kambin na sarauta, bau'uhu ahsanu min dawi shamsi fi buyutid dunya law kanat fikum, haskinsa ya fi hasken rana a gidan duniya da ta kasance a cikin ku. Annabi ya ce to in har an wa iyayen mahardaci Alqur'ani haka, fama zannukum billazi amila bi hada, ni azzatun ku ga shi dan da shi yayi aiki da Alqur'ani haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wata mafi girman falala ga ma'abuci Alqur'ani. Wace irin falala ce? Shukran, jazakumullahu khairan. Shine shi mahalarci Alqur'ani yana cikin mutanen Allah kuma zababbun Allah. Annabi ya ce inna lillahi ahlina minan nas. Qila man hum ya Rasulullah? Qala ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Allah ce hakika Allah yana da mutane waɗanda suka keɓance shi a cikin mutane nashi, ‘yan gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tambaye shi bayan ya yi wannan bayanin cewa Allah yana da ‘yan gidansa a cikin mutane, wa mutane da ya raba ma kansa, ya ce nashi ne, kuma da keɓantattunsa, zaɓaɓɓun bayi nasa wanda ya zaɓa cikin mutane. Da sahabbai suka ce suwaye ya manzon Allah? Sai annabi ya ce ahlul Qur'an, ma'abuta Alqur'ani, hum ahlullahi, su ne mutanen Allah, wa khassatu, kuma su ne keɓantattun bayan Allah da ya raba ma kansa. To malamai, akwai darajar da tafi wannan daraja? Akwai fifikun da ya fi wannan fifiko? Shi yasa mahardaci Alqur'ani babu wani mutum guda a hadin da ya fi shi tara lada, saboda kullum cikin karatun Alqur'ani yake. Kuma gashi annabi ya bayyana yake cewa man qara'a harfan min kitabillahi ta'ala falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Annabi ya ce duk wanda ya karanta Alqur'ani to yana da lada sakamakon karanta harafi na Alqur'ani. Ko karanta harafi ɗaya na Alqur'ani yana da lada sakamakon karanta shi. Sai annabi ya ce wal hasanatu bi ashri amsalha, ladar kuma da 10 kwatankwacin ta. Kaga harafi ɗaya lada nawa? Lada 10. Annabi ya ce la aqulu alif lam mim harf. Idan ni ce alif lam mim, ba wai ina nufin harafi ɗaya ba kenan, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Alif harafi ce, lam harafi ce, mimun harafi ce. Don haka in ka ce alif lam mim, lada 30 gare ka. To mi kace ga wanda ya karanta Fatiha? Mi kace ga wanda ya yi rubu'i? Mi kace ga wanda ya nisfi? Mahardaci Alqur'ani yana iya zama ya biya hizib 20 ko 30 ko 40, wani ma ya sauke Alqur'ani zama guda, wani ma har ya ƙara daga haka. In ka je mutanen Borno haka suka yi, wani na iya hizib 120, sauka nawa kenan? Sauka biyu. Wani ya yi hizib 100, wani ya yi 80. Malam, kaga cikin karatun Alqur'ani ake ko da yaushe. Abu guda ne, kai ikhlas, saboda mi kada aikin ka ya ɓaci, ka wahala amma baka da lada. Ina fatan mun fahimta malamai. To ɗungurungun annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana Allah ya sanya mahardaci Alqur'ani cikin mafifitan mutane duka, yana cikin khairiyya. Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Shi yasa malam, duk wanda Allah ya hore ma Alqur'ani, ya hardace shi, ya iya karanta shi, ya san ilmin mukansa da ma'anoninsa, kuma ya dawo yana kallon wani ya fi shi ni'ima, kakka ga butulu iri ne. Ban ce ma akwai wani butulalle ga ni'imar Allah ba kamar sa. Ba wanda ya ce kada ka girmama mutane, kada ka yi tawabu'i, ba girman kai aka ce kai ba. A'a, ka kalli wai Allah ya wa wani ni'ima wadda ta fita ka, to yana nuna lalle kai ka kai koli ga butulci. Ni'ima ta Alqur'ani malam, ka bibi yanzu wa'annan fada'il da aka ambata, wani littafi ne aka ce ko har da ce shi yana da wannan falala? Malamai, wa'annan ayoyi da hadisai da kuka ji mu ambata a nan, su ne fa kuka ji malamai Duk za su yi rubutu, sai ka ga a cikin muƙaddimarsu sun kawo su domin su zaburar da mutane ga hardace Alƙur'ani. Sai su waƙe su, wani bai ma san cewa hadisi ba ne, wani bai san aya ba ne. Idan ka ɗauko Imamu Shatibi, lokacin da ya zo a muƙaddimarsa, malam, baiti na 5 da na fara faɗin falalar Alƙur'ani, bayan ya kawo bada'atu bi bismillahi fil nazmi awwala, tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila, wa thannaitu sallallahu rabbi ala rida Muhammadin al-muhda ila an-nasi mursala, wa itratihi thumma as-sahabati thumma man talahum ala al-ihsani bil khairi wubala, wa thallaftu anna alhamdulillahi da'iman wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamu al-ala. Sai ya ce ni wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قر مثاله كلترجح عليه مريحا وموكلا، هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويممه ظل رزانة قنقلا، هو الحور إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا، وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، أولاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. Kaga har zuwa nan menene yake yi? Amin wa iyakum. Menene yake yi? Bayanin falala ta Alƙur'ani. Hadisan can da muka kawo duk su ne ya waƙe a nan, ya faɗi falala ta Alƙur'ani da falala ta ne mahardaci Alƙur'ani. Ibn Jazari, in ka koma Matayyibatun Nashr, shi ma a farko farko shi ma haka yayi, yake cewa wa ba'du fal insanu laysa yashrufu illa bima yahfazuhu wa ya'rifu, lidhaka kana hamilul qur'ani ashraf lummati ulil ihsani, wa innahum fi nnasi ahlullahi wa inna rabbana bihim yubahi. Wa qala fil qur'ani anhum wa kafa بأنه أورثه من اصطفى، يعطى به الملك مع الخلد إذا توجه تاج الكرامة، كذا يرقى كذا يقرأ ويرقى درج الجنان، وأبواه منه يكسيان، فليحرص السعيد في تحصيله ولا يمل قط من ترتيله، وليجتهد فيه وفي تصحيحه على الذي نقل من صحيحه. Kaga shi ma hadisan ne da ayoyi yake ta ne yake ta waƙewa a nan don a zaburar da mutane zuwa ga hardar Alƙur'ani da kuma abin da ya shafi aiki da Alƙur'ani. To malamai, don mu samu mu cira ta zuwa ga nukta ta uku, in mun lura mun yi guda biyu, muqaddima da kuma abin da ya shafi falala ta Alƙur'ani, sai magana akan abin da ya shafi ya ya kamata mai neman ilimin Alƙur'ani ya kasance yayin neman iliminsa ga Alƙur'ani, ya kamata ya sa gaba. To abu na farko malamai, don mu samu mu tafi a gurguje, shine duk wanda zai nemi ilimi na Alƙur'ani, kai ba ilimi na Alƙur'ani ba, kowane ilimi za ka nema, to ka kyautata niyyar ka, kai ikhlasi. Wannan sharaɗi ne da zai sa Allah ya taimake ka ga wannan al'amari naka. Ko harka ce ta duniya, ka kyautata niyya, Ka yi da nufin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka ka samu za ka taimaki addini, to za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sahale ma ita. Ina fatar mun fahimta, malamai. Saboda haka idan za ka yi karatun Alƙur'ani, za ka fara har da Alƙur'ani, to ka kyautata niyyarka, ka yi ikhlasi. Hadisi ya tabbata wanda shahararre ne, kowa ya saba da shi: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kaga har Annabi ya ba da misali da hijira don a gwada ma ikhlasi ake magana. Wanda ya saboda Allah don ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tana nan zuwa ga Allah da manzonsa. Wanda ko yayi don neman duniya, ko wata mata da ta yi hijira tabbar Makka ta tafi Madina, yana son ya bi ta can don ya aure ta, Annabi ya ce hijirarsa sakamakon yana nan akan abin da ya hijira zuwa gare shi. To akwai ayoyi daban-daban waɗanda suke gwadi akan ikhlasi, amma lokaci bai ba da damar a ambace su. Saboda haka dai mu san cewa dole ne, labudda min al-ikhlas, ba makawa daga abin da ya shafi yin ikhlasi yayin abin da ya shafi wato neman abin da ya shafi kowane irin abu, musamman dai ilimi kan Alƙur'ani, don a cikinsa ne Allah ya ta ba da umarni da a yi ikhlasi. Ina fatar an fahimta. Bayan wannan, malamai, abu na biyu, babu makawa, labudda min aljiddi wal himmati al'aliya wal muwazabati. Ya kamata malam ku samu lokaci a sa muna muhabara wani lokaci wanda za mu zo mu karanta littafin Ta'alimul Muta'allim, saboda duk waɗannan ababuwa da ake nema ga mai neman ilimi, ba ma Alƙur'anin ba, ya yi magana a kai, ladubban mai neman ilimi da kuma abin da shafi shi kai na ilimi, ya ɗalibi ya kamata ya kasance, ya zai mu'amalanci malamansa, har abokan karatunsa, su ya kamata ya yi zamantakewa da su, kuma ya zai yi zamantakewar da su. Ina fatar mun fahimta, malamai. Wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci, yanzu ba a karatunsa, shi yasa za ka ga waɗannan adab da yawa suna kuɓuce ma masu neman ilimi. Kuma musamman a ce mahardaci Alƙur'ani, mai neman ilimin Alƙur'ani, kuma iskosa baya da ladabi a cikin neman iliminsa, wannan bai kyautu ba. Malamai, dole sai an zage damtse. Akwai wanda yana da ƙoƙari bai da himma maɗaukakiya, akwai wanda yana da himma maɗaukakiya bai da ƙoƙari. Zaka kullum ya zo makaranta amma bai gane komi na ilimi ba saboda bai da ƙoƙari, amma yana da himma ta halartar makaranta. Sannan almuwazaba, shi ma lizimtar nan dole ne ka yawaita bibiya da muraji'a. Wannan abu na biyu, malamai. Abu na uku da ya kamata duk mai neman ilimi na Alƙur'ani ya baiwa kulawa yayin neman ilimin nan na Alƙur'ani, ya kula da abin da ya shafi tajwidin Alƙur'ani. Kada ka bar tajwidi baya. Idan ka hardace Alƙur'ani ba da tajwidi ba, ka dawo kana neman ilimin tajwidi, zai wahalshe ka. Saboda mi? Alƙur'ani da tajwidi aka saukar da shi. Idan muka ce mu sonci tajwidi daga karatun Alƙur'ani, kamar mun sonce wani abu ne wanda yake yanki ga Alƙur'anin. Tare suke, ba a rabewa, ba Ƙur'ani daban ba tajwidi daban. A'a, da tajwidi Allah ya saukar da Alƙur'ani. Shi yasa fatawar masu cewa neman ilimin tajwidi don ka iya karanta Alƙur'ani wajibi ne, amma ka zama malami na tajwidi ba dole ba ne, amma iya karanta Alƙur'ani da tajwidi shi kam wajibi ne. Ai in mun lura, kuna ji cikin hukuncinsa suna cewa karanta Alƙur'ani da tajwidi wajibi ne, amma neman ilimin menene? Fardu kifaya ne. In yanzu ka samu malami mutqin wanda zai daidaita bakinka wajen abin da shafi lafzanta Alƙur'ani lafiya lau kamar yadda Allah ya saukar da shi, kuma yi umarni da a karanta shi, ya ce wa rattilil qur'ana tartila, to in ka same shi ba dole sai ka buɗe littafin na tajwidi ka koya ba, amma dole dole ne ya zanto ka karanta Alƙur'ani da tajwidi. Ibn Jazari yana cewa: wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yusahhih al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala, wa hakadha minhu ilayna wasala, wa huwa aidan hilyatu tilawati wa zinatu al ada'i wal qira'ati, wa huwa i'ta'u al hurufi haqqaha min kulli sifatin wa mustahaqqaha, ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. Kaga ana yana faɗa muna abubuwa daban-daban. Na farko, hukuncin ilimin tajwidi. Yace Riko da ilimin tajwidi, riko da tajwidi, ka kyautata bakinka yayin karanta Alƙur'ani, wajibi ne wanda an na tilas, wanda an dole, lazim ne gare ka, ba wai ana so ka aikata ba ne. Ya ce man lam yusahhih alqur'ana athim, duk wanda bai kyautata karanta Alƙur'ani to yana laifi ne, yana sabo, mai zunubi ne. To nan malamai sun yi magana, sun kasa kure har zuwa kashi huɗu, domin kashi biyu ne, kowane yana da ɓangare biyu. Akwai lahnul jali, akwai lahnul khafi. Lahnul jali shine wato bayyanannen kure, dolge. To dolge ɗin akwai wanda yake dacewa da wajahi daga cikin abin da ya shafi aujuh na lugal arabiyya. To idan ka yi shi ba za ka samu zunubi ba, amma duk dolge wanda zai ɓata ma'ana ta kalmar nan ta Alƙur'ani ko ayan nan ta Alƙur'ani, shi kuma za ka samu zunubi. Akwai lahnul khafi wanda shi kuma ɓoyayye ne, shi ma akwai wanda ya fi bayyana, akwai wanda ya fi ɓoyuwa. To shi kai nai lahnul khafi ba a son ka yi shi, amma dai shi ba laifi, ba zunubi, ana gafarta ma idan ka yi shi, don ba mai gane shi sai wanda yake ƙwararre ta fuskar karatu Alƙur'ani. Shi ka iya gano nan ka kaurara alif kuma siriranta shi ya kamata a yi, nan ka siriranta alif kuma gwaɓaɓa shi ya kamata a yi, nan ka siriranta harafin da ya kamata a gwaɓaɓa, nan ka siriranta gunnar da ya kamata a gwaɓaɓa ta, ko ka gwaɓaɓa wadda ya kamata a siriranta ta. To har dai ya ba da hujja, don baka faɗin zance ba dalili, ya ce li'annahu bihil ilahu anzala, domin da tajwidi Allah ya saukar da Alƙur'ani, wa hakaza minhu ilaina wasala, kuma Alƙur'anin ya sadu zuwa gare mu daga wurin Allah subhanahu wataala da tajwidi. To mun rabe shi yanzu, mun rabe Qur'anin da tajwidi yanzu. In mutum yana tajwidi sai a ce yana kakale kakale. Wannan lafazi ne mai muni, wannan lafazi ne mai muni, mu kiyaye kada mu yi abin da zai fitar da mu daga musulunci ba mu sani ba. To malamai, dole sai an kula da abin da ya shafi ilimin tajwidi, sannan ka yi ta addu'a, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita ka ga iya lafzanta Alƙur'ani kamar yadda ya saukar da shi. Dole sai an yi addu'a malamai. A nan ina taƙaice muku saboda na san lokacinmu ya riga ya ja, me rage min malam? Haka kuma to masha Allah, to na gode malam. Abinda zan cira ta zuwa gare shi, bayan kai ma mai neman ilimin Alƙur'ani ka yi ikhlasi, ka yi abin da shafi ƙoƙari da himma maɗaukakiya da muwazaba, sa'an nan ka abin da ya shafi baiwa ilimin tajwidi muhimmanci, kuma ka kiyaye yin addu'a, to dole ne ka yawaita jewayar Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'ahadul Qur'an fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Annabi ya ce ku jewayi Alƙur'ani, ma'anar jewaya ku yi ta kwankwamta Alƙur'ani. Annabi ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take ga ikonsa, wallahi Alƙur'ani ya fi sauƙin kuɓucewa daga raƙumin da aka sanya cikin dabaibiya. Ashe wai raƙumi in an ka sa shi dabaibiya an ka sake shi daji, wai saurin kubcewa ya kai. Kaga Annabi sallallahu alaihi yana sanar da mu wannan a cikin wannan hadisin, don shi an mafhumi. To Alƙur'ani ya fi sauƙin ya kuɓuce daga raƙumin da aka sanya cikin dabaibiya. Don haka akwai buƙatar kaini ka lizimci kwankwamta Alƙur'ani. Dole wata daduhu ya zaru fi tajammula, kwankwamta shi yana ƙara ma Alƙur'anin ƙawa, kuma yana ƙara ma kai mai karatu Alƙur'ani ƙawa. To wannan wajibi ne ga wanda yake neman ilimi, kada ya ɗora tayin harda ya zanto baya kula da mi da abin da ya shafi muraji'ar na baya. Ka keɓance lokacin harda sabuwa, sannan ka keɓance lokacin abin da ya shafi muraji'a. Sa'an nan ka kula sa'ad da harda ta taru, to ka zanki abin da ya shafi yawaita muraji'a sama ga sabuwar harda. In ba haka nan ba za ka dinga yin gina tana roshewa, kana aza bulo na ƙasa na faɗuwa, da na saman da na ƙasa duya za a yi, duk rugujewa za su yi ƙasa sun kai. To wannan shine ka'ida. Sau haka malamai mu kula sosai. Gaba ta huɗu shine idan ka hardace Alƙur'ani, ya ake son ka kasance? Ka zama mutakabbiri kamar yadda muke gani ga wasu har suka ɗauka duk wanda baya layin su shi ɗin bai iya komai na Alƙur'ani ba. Kamar yanzu misali, in ba da misali da ɗalibai masu musabaka, sai ka ga mutum yana musabaka Yana jijji da kai nai dangane da abin da ya shafi sha'anin Qur'ani. Kai daidai da zama za kai ka karanta Alqur'ani, tawadu'i ake buƙata. Wajlis julusal mutawadi'ina idza qara'ta la kajabbarina. Haka Sheikh Abdullahi ya ce, kada isko ka kana takama, kana rangaji, wai an kira ka matsayin ka na mahardaci Alqur'ani. A isko ka mutawadi'un, mai kankan da kai. Ka gano ni'ima ce da Allah ya ma, zaɓi ne nasa, ba zaɓin ka ba ne. Yau in ya ga dama sai ya sonce. Sannan ka gano wasu na nan sun gabace ka a cikin al'amarin, kuma ba a ga sun yi ba, sun yi girman kai akan wani al'amari ba, sun yi kuri, sun mamakantar da kansu a kansa. Ba ina cewa 'yan musabaka sun ɗaya suke da wannan ba, abin ya fi bayyana gare su. Sai ka ga ana ta koɗa mutum. Wannan kuskure ne. Ana har da Alƙur'ani ne saboda Allah, ana neman sakamakon Alƙur'ani ne, har da aka yi saboda a wurin Allah, ba a wurin wani mutum ba. Ba wanda ce kada ka yi musabaka. Ni abin da ni ɗauki musabaka wata hanya ce ta hidimtawa ga Alƙur'ani. Don haka duk wanda ya je musabaka da wannan manufa, ni ina ganin za a ce madalla da shi. Amma ya ɗauki musabaka hanyar neman cin abinci, to wannan shine damuwa. Ko kuma ya ɗauke ta hanyar neman shuhura, neman suna, wannan fa ita ce damuwa. Ko kuma a'a, duk wanda bai musabaka bai san Qur'ani ba, sai su da ke musabaka. Ƙarya ka kai, kana da abin da ya shafi takaitaccen tunani ne. Mafi yawanci masana ilimin Alƙur'ani ba musabaka suke yi ba. In kana neman masana Alƙur'ani hakikatan, ba ina ce ma waɗanda suke musabaka babu su cikinsu ba, akwai su, tunda mu yanzu ga mu nan da Dr. Gwani Nazir Abubakar Sulaiman, ai gwani ne na Alƙur'ani kuma masaninsa ko? To amma ka diba yanayin rayuwarsa, mutakabbiri ne ko mutawadi? Jiddan jiddan. To haka ake son ka kasance. Ba za ka taɓa jin ya buɗe baki ya yi magana a kan cewa shi ya hardace Ƙur'ani ko ya san wani abu na Alƙur'ani, sai dai idan hali ya kama ka gano cewa ya yi ɗin. To shi ko wani za ka ga idan an kira shi, tun daga tafiyarsa yana takama. Sannan yana wa waɗanda duk ba su musabaka kallon ba su iya Ƙur'ani ba. Alhali malamai, zai yawa wanda ke ganin ya iya Alƙur'ani, amma yana aikata waɗansu abubuwa a cikin karatunsa waɗanda suna da muni ƙwarai da gaske, domin biɗa ce. Biɗa, malamai, mi take yi ga aiki? Ba ta aiki ta kai. Idan har biɗa a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama abin kyama, haramun, ni kace ga biɗar da aka yi a cikin maganar Allah. Zan ba ku misali, malamai, wanda zai sa ku gano zai yawa wanda yake kallon kansa mahardaci Alƙur'ani ne, gwani ne na Alƙur'ani, amma wasu na nuna kallonsa ya kautacce daga abin da shafi hanya madaidaiciya. Yana iya karanta Alƙur'ani amma da kyau kuma, amma yana surka wasu abubuwa da biɗa ne a cikin karatun Alƙur'ani. Misali zan ba ku na farko shine kamar mu ja madda mu ɗora kaɗa ta. Wannan biɗa ne a cikin karatun Alƙur'ani. Faɗa ma kowa haka, kakka ji tsoro. Madda bai ɗaya ake janta. To lokacin da ni ja madda ina karkaɗa ta, to na zo da biɗa a cikin karatun Alƙur'ani. Kuma ku lura, duk sadda ake musabaka ko wata mahaɗa ta karatun Alƙur'ani aka haɗu, mutum ya karanta Alƙur'ani ya karkaɗa madda, ni za a yi? Kabbara za a yi. Haka malamai, abin da ya shafi gunna, mutum ya karkaɗa gunna, kun san dalilin zamanta biɗa? Ba haka Annabi ya karanta ba. Kuma shi yafi kowa iya karanta Alqur'ani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu. Haka aka koya mai, kuma an umurce shi da ya bi yadda aka koya masa. Saboda haka duk wanda kaga yana kada gunna, komi zaman sagwani, kada ka yadda da shi. Ba laka'ari za a yi wai da wani ne ba, laka'ari da aikin da yayi ake magana. Kada kula da gwani wani ne, kowane ne ko ba Najeriya ba, duk duniya, karanta Alkur'ani ya kada madda, to in ya sani da gangan yayi, ya aikata haramun, don biɗa ce. In bisa ga kuskure ne, ya ji tsoron Allah ya gyara. Haka gunna. Kai, bari in taƙaice muku malamai, ku gano ba magana ta bace.
Ibn al-Jazari a cikin An-Nashr fil Qira'at al-Ashr yake cewa wa laysa tajwidu bi tanbihil lisani. Yana bayanin ƙa'idodin karatun Alƙur'ani. Na farko da ya fara da shi ya ce ba wai abin da ake kira tajwidi ba shine a karanta Alƙur'ani bi tanbihil lisani, ya zan kana tamna da harshenka kana karatu kamar mai cin wani abu, kamar kasa wani abu cikin bakinka kana karatun Alƙur'ani. Kun fahimta? Wannan ba shine tajwidi ba. Sai ya ce wala bi taq'iril fam, kuma tajwidi na Alƙur'ani bai kasance ta hanyar buɗe kafa ta baki ba, ya zan ka buɗe kafa buɗewa wadda ta kai matuƙa ta yadda harafi zai fito ba a kan yanayinsa ba. Kuna biye da wannan? Ya ce wala bi ta'wijil fak. Haka kuma karanta Alƙur'ani da tajwidi ba karkatar da haɓa ba ne ta ƙasa, kana imalatu ma la imalata lahu, imalar abin da baya da imala. An ce ma, ka ce ma, wa, ka ce wa, na, ka ce na. Wai kai duk ƙoƙarin ka yi tarƙiƙi, ka zo da istifali a cikin waɗannan haruffa. An ce bo, ka ce bo. Wannan ba misali ne na imala ne ba suwa ba, ina ba da misali cikin kurakuran da muka yi. An ce so, ka ce so, ka izu laɓatta. Duk wannan ba a yi. To shi na imala shine kamar yanzu misali ba sai ka ce ba, ma sai ka ce ma. Eh, wannan ba tajwidi ba ne. Sa'an nan bayan haka ya ce wala bi tamɗiɗi shadd. Haka nan miƙar da shadda, harafi mai shadda sai ya zan sai ka ja shi kana ƙara mai wani abu da baya da shi ma ba tajwidi ba ne. Ibn al-Jazari ya ce wala bi taqti'il madd. Kun ji maganar da ni, wala bi taqti'i al-madd, karkace madda, karkace madda, wannan ba tajwidi ba ne. Yace wala bi taqnimil ghunnat, ya zanto mutum yana karkada gunna, in zai yi gunna sai ya karkada ta, yana ƙara ta daga yadda take. Sannan ya ce wala bi hasrabatir ra'at. Haka nan ba tajwidi ba ne ka dinga furta ra'un tana mahbusa, wata kangagga, ba a jin sautin ta lafiya lau, ko kuma ka furta ta wani lokaci ka kange kafar sai ya zanto ta fito da kasan ba'un. Wani in ya furta ra za ka ji tana fitowa kamar mai ba. To duka wannan ba tajwidi ba ne. Kun ga kenan ba zancen wani ba ne, zancen magabatan malamai ne. Kuma in ana son a karanta tilawa ta Alƙur'ani sahiha, dole sai an i'timadi da zantukansu, don su suka fi kowa ƙwarewa. Eh, in dai a wannan lokaci ne namu, eh, baka kai ga wancan lokaci na su abin da ya shafi magabata waɗanda na gabace su ba. Daga lokacin su zuwa yanzu, Ibn Jazari daga lokaci ne zuwa yanzu ba a samu wanda ya fi shi sanin Alƙur'ani ba. To kuma shine ke wannan bayani. Saboda haka malamai, kaga kenan kai ke kallon ka kware, wani na nan na kallon ka dan bid'a a cikin karatun mi Alƙur'ani. Saboda haka in an ji sai a gyara. Eh, wani malami, don ku gano malamai sun yi magana akan wannan, yake cewa yana mai bayanin irin waɗannan illoli na karatu, wayan abubuwa da mutane ke ƙarawa da sunan ƙwarewa cikin karatu. Yake cewa ya man yarumu tilawatal qur'ani wa yawudu sha'wa a'immatil itqani la tahsab at-tajwid maddan mufritan aw madda ma la madda fihi liwani aw an tushaddida ba'da hamzin maddatan aw an tushaddida ba'da maddin hamzatan aw an taluka al-harfa kas-sakrani aw an tafuha bihamzatin mutahawwi'an فيفر سامعها من الغثيان. للحرف ميزان فلا تك طاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان. Kaga wannan malamin yake bayanin illoli na karatu da aka sama A cikin abin da ya shafi mutane da sunan ƙwarewa, yake cewa duk wanda ke son ya cimma abin da ya shafi fage na makaranta Alƙur'ani, ya zama imami cikin karatu, to kada ya zaci cewa abin da at-tajwidi shine la tahsabi tajwida maddan mufridan, ka ja madda wadda ta kwaikwaye, ka ƙara madda. Kana ganin wani saboda nagma tai, sai ka ga yanzu in ya zo wajen karanta madda lazima masalan, sai kaga ya ja ta 12 kuma ja shidda akai. To akwai irin wa'annan. Daga ƙarshe dai sai yake ce mana, saboda lokaci, lil harfi mizanun, harafi yana da ma'auni. Harafi duka na Alqur'ani ba huruful hijaiya ba ne? To kowanne yana da ma'auninsa. Fala taku taghiyan fihi, kada ka kasance mai ƙetare iyaka a cikinsa, gare sa kenan. Sannan wala taku muqsiran mizani, kada kasance mai tauye masa ma'auni. Kenan me ake buƙata? Ka furta shi daidai yadda yake, ba ƙari ba ragi. Ina fatar an fahimta. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi saboda lokaci, malamai, mahardaci Alƙur'ani yana da kyau a cikin mutane ya fi kowa kyawun ɗabi'u, don shi yake ɗauke da abin da duka ɗabi'un suna ciki. In dai ɗabi'u ne da aka yi umarni a aikata, za ka isko su ciki. In waɗanda aka yi hani ne, suna ciki. Saboda haka sai ka ɗabi'antu da waɗanda aka yi umarni a kansu, ka hannu da waɗanda aka hana, kamar yadda Annabi ya kasance. Na Aisha ta bayyana, da aka tambaye ta dangane da ɗabi'unsa, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Haka ake buƙata. Sannan idan baka kasance haka ba fa, duk waccan garaɓasar da aka ambata ba za ka same ta ba. Akwai wasiyoyi da Imamu Shatibi ya yi ƙarshe ƙarshe littafinsa, za mu taƙaita a kansu. Malamai a kula da su, wallahi ba abin ayar ba ne. Inda yake cewa: بنفسي من استهدى إلى الله وحده، وكان له القرآن شربا ومغسلا، وطابت عليه أرضه فتفتقت بكل عبير حين أصبح مخضلا، فطوبى له والشوق يبعث همه، وزند الأسى يهتاج في القلب مشعلا، هو المجتبى يغدو إلى الناس كلهم، هو المجتبى يغدو على الناس كلهم، قريبا غريبا مستمالا مؤملا، يعد جميع الناس مولا لأنهم على ما قضاه الله يجرون أفعلا، يرى نفسه بالذم أولى لأنها على المجد لم تلعق من الصبر والألا، وقد قيل كن كالكلب يقصيه أهله وما يأتلي في نصحهم متبذلا. Wannan dai duka wasaya ne, wasiyoyi ne da Imamu Shatibi ya yi. Abin lura mafi burgewa a ciki, yace shi mahardaci Alƙur'ani yadda ya kasance shi ne huwal mujtaba, shine zaɓaɓɓe a wurin Allah. Yaghdu ala nasi kullihim, yana wayuwar gari, yana sakko, yana zamowa a cikin mutane dukkaninsu, qariban, makusanci, saboda baya da girman kai. Ya kusanci Allah ta fuskar ba'a, sa'annan ya kusanci mutane ta fuskar kyawawan ɗabi'u da mu'amala mai kyawu. Ko ka kasance mai mu'amala mai kyawu, malam. Ghariban, kuma baƙo ne a cikin mutane. To zaka ce Imamu Shatibi ya ce qariban, kuma yanzu ya ce ghariban. Ta fuskar abin da ya shafi rashin girman kansa da mu'amalar sa mai kyau, qarib ne ga mutane. Gharib, baƙo ne a cikin mutane don ya sifantu da ɗabi'u masu kyawu waɗanda ba a samu a cikin mutane. Saboda haka ya zama baƙo a halinsa. Mustamalan, kuma kowa na neman karkata zuwa gare shi. Saboda ni kyawawan ɗabi'unsa, kowa na son a ga yana tare da shi, kowa na kusantarsa. Sa'an ya ce mu'ammala, kuma duk sadda aka samu tsanani ya tsananta, to mutane za su yi gaggawa zuwa gare shi don ya roƙi Allah ya jaye tsananin nan. To haka ake son mahalarci Alƙur'ani ya kasance, ya uddu jami'an nasi maulan, kuma yana ƙirga dukkanin mutane a matsayin abin da ya shafi masu gidajensa, shugabanninsa ne shi. Ko wanda a ɗan ƙaramin yaro gani ne ya kai shugaba ne yana ni a dalili saboda tawadu'insa. Haka muna iya fassarawa mu ce ya uddu jami'an nasi maulan, kowa kallonsa ya kai a matsayin bawan Allah. Kenan A can yana da tawabu'i, nan yana da tawakkali. Bai ɗauki cewa akwai wani cikin mutane da zai iya cutar da shi ko ya amfanar da shi ba, don yana kallon mutane ko kansu ba su ya amfanar suwa, ballantana su amfanar da shi. Don haka yana da tsananin dogaro. Shi makaranci Alƙur'ani na kirki fa, mai aiki da Alƙur'ani, yana da tsananin dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'uddu jami'an nasi maulan li'annahum, sai ya faɗi dalilin da yasa yake haka, saboda su mutane alama qadahu Allah yujruna af'ula, ai ayyukansu duka suna gudana ne daidai da abin da Allah ya hukunta. To menene abin tsoro cikin mutane kenan? Ba shi yabba kai ne samu ba. Saboda haka baya ganin wani na iya cutar da shi ko ya amfanar da shi, don haka yana tsayuwa akan gaskiya. Sannan ya ce yara nafsahu bidhammi aula, yana kallon kansa shi ya fi cancanta da zargi, don haka bai ga wai ta zargin waninsa ba. Shi ba magana ya zargi waninsa ya kai ba, kai ne yake zargi. Yana ganin bai cika ta abin da Allah subhanahu ta'ala ya umurce shi da ya cika ta ba, kuma bai gode ma Allah haƙiƙanin godiyarsa ba, bai yi ma Allah ta'a ba, ya bauta masa haƙiƙanin bautawa. To yanzu ya muke? Laifi za ka iya ture shi ga kanka, ka aza shi ga kowa ko ni salaha ce. Wani abu ba kama da masaniya a kai ne, amma kuma ka je kana aibanta wani da shi, kuma wai da sunan mahardaci Alƙur'ani kake. To shi kallo ya kai babu mai aibi in ba shi ba, in dai mahardaci ne na kirki. Yara nafsahu bidhanni aula li annaha ala al-majd lam tal'ab min as-sabr wal ala, saboda girman da ya samu ba wata wahala ya sha wadda ya cancanci wannan girma ba, bai haɗu da tsananci tsananci ba. Duk ko wahalar da ya sha, shi zai ɗauka kai duk abin da na samu waccan wahalar ai ban ko wahala ba, kawai dai zaɓi ne na Allah ya ga dama ya bani wannan ni'ima ta Alƙur'ani. Wa qad qila kun kal kalbi, baiti na ƙarshe za mu tsaya kai ne. Abinda aka ce, malam ya ce haƙiƙa an ce ka kasance yadda ka san kare. To za ka yi mamaki, malam ya ce an ce ka zamo yadda ka san kare, alhali yana daga cikin mafi ƙasƙascin dabbobi, wanda duk da kuɗi ne an ce kada ka ci, ballantana daɗa shi nama ne ko wani abu da ya shafe shi. To amma ga shewa an ce ka zama yadda ka san kare. To ba karen ake nufi ba, hali na kare. Shi kare yana da wani hali, yuqsihi ahluhu, masu shi zaka kullum suna biɗan nisanta shi da gare su, su buge shi, su hana mai abinci, su tsawata masa, in ya zo kusa da su su kore shi. Amma wa ma ya'tali fi nusihim, shi bai takaitawa, bai kasawa wajen yi musu nasiha. Mutabaddila, yana ta ƙoƙarin watsa nasiha gare su. Yanzu za ka buge shi, ka kore shi, ka koma cikin gida, ya ga ɓarawo ya tafi gina zai shigo ya aza haushi saboda nasihar kare. To wanga hali haka ake son mutum ya kasance, musamman mahardaci Alƙur'ani. Wannan duk mumini ana son ya kasance haka. To amma wanda ya fi dacewa da cancanta a ga ya fi kowa riko da wa'annan ɗabi'u shine mahardaci Alƙur'ani. To malamai, nan za mu takaitawa. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya kaddari wannan haɗuwa, kuma daga ƙarshe ya ba mu ikon isar da abin da ya nufi mu isar a wannan waje. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna wannan aiki, ya sa mun yi akan ikhlasi, kuma ya tabbatar da mu akan wannan hanya, ya sa ta zama sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Sheikh Malam Hashim da shi da duka masu taimaka masa da suka shirya wannan, Allah ya biya su da gidan aljanna. Dukkaninmu Allah ya sa sakamakon mu ya zama Jannatul Firdaus, kuma Allah ya ba mu ikon lafzanta Alqur'ani kamar yadda ya umarni da shi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon dagewa wajen neman ilimi, dukkanin ilimi, da na Alƙur'anin da wanda ke taimakawa wajen gane Alƙur'anin baki ɗaya. Subhanaka wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.